Muna yi wa babban bakon maraba da zuwa cikin wannan aji na mai albarka a karo na biyu, da fatan duk irin yanayin tambayoyin da muka yi maka, da fatan za ka mai da hankali a amsa mana.
Alhamdulillah. Shirya da a amsa dukkanin tambayoyin da za a yi in Allah yadda.
Injiniya, a wace shekara ka fara aiki kuma da wane aiki ka fara?
Na fara aiki a shekara ta 2009. Na fara da wani project a nan cikin garin Kano nan na gini hawa uku, wanda mun ɗebi kusan shekara 3 muna aikin kafin muka gama shi. Saboda ita sabgar harkar aikin gini abu ne mai ƙalubale da yawa. Dama a duk cikin sabgogin yin aikin babu abin da ya fi dama sabgar gini. Sabgar gini da sabgar yin dam da gada sun fi kowanne hatsari, sun fi kuma kowanne wahala, sun fi kowanne ɗawainiya. So wannan aikin da shi na fara, muka shafe kusan shekara 2 da wani abu ana yin sa, aka yi shi aka gama shi lafiya.
Injiniya, a wancan karon ka faɗa mana kana aiki a kamfani yayan, me yasa baka nema aikin gwamnati ba?
Wannan tambayar taki ta yi ma'ana sosai saboda za a faɗi me dalili in zancen aikin gwamnati da ke faɗa. Ita dama babu inda aka ce a rayuwa dole sai an yi aikin gwamnati za a rayu. Haka ne? Ko kun san da haka? Kuma dama yanzu an zo wani zamani da yanzu dama ba ma a san ma a larurar gwamnatin. Haka ne? Saboda kun ga mun yi yawa. Bacin mun yi yawa, ita gwamnatin ba ta da aikin da za ta ba mu. Bacin ba ta ba mu aikin ba kuma dama ba ta da niyyar ta ma ba da aikin ita kanta gwamnatin. Abubuwan da yawa, dalilan da yawa. To a saboda haka idan ya zama na cewa kuna da sana'a a gidanku ko kuna da aiki a gidanku, to menene kuma na fatan sai ka fita ka nema? Kamar misali ace kana da abinci ne a gida ko? Kagan kana abinci a cikin gidanku, ai ba sai kun fita maƙota ka roƙa ba ko? To na taso tun da shi yana nan tuntuni ana ta aiki, to shikenan ni ma sai aka ɗauko ni aka ce kai ma je ka riƙe maka gudun ruwanka ga za a ƙare. To kuma tun da ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana samun biyan buƙatar rufin asiri, to kuma ba sai an je an tafi an ce an je aikin gwamnati ko? Dama ita ma gwamnatin haka take so, tunda ba za ta iya ba, abin ya fi ƙarfinta, to a samu masu tallafa mata. To wannan shine. Ko kuma ko dan gaba kawai wanda ya taɓa burin damun kansa da cewar ya je karatu don ya zo aikin gwamnati. Shi yasa ake son a yi karatun sana'ar. Shi yasa a tun farko da aka fara na yi mamaki da na ce waye yake son zai civil engineering, aka ga mutum ɗaya ne ɗaga hannu. Na sha mamaki da wannan tambayar da aka wannan tambayar, na sha mamaki. Saboda sana'a ce. Kun fahimta? Sana'a ce. Ita kuma dama yanzu a zamanin nan yanzu shi yasa ko makarantu yanzu sai aka shigar da wani abu da ake cewa entrepreneur. Da ba yin wannan kwasa-kwasan wani entrepreneur, sannan ka jami'a babu wani entrepreneur, kawai iya kwasa-kwasan ka kake. To amma yanzu me sai gwamnati take nuna muku cewa to fa yanzu kowa ya in ana karatu a koyi wani abu sana'a. To saboda haka sai ga irin wayannan karatuttukan namu su ne sana'ar. In kai ka gama za ka samu wani ya fara saka ka hanya, ya nuna ma cewa gashi yadda ake, kamar yadda aka saka na hanya. Kun fahimta? Kamar yadda aka saka na hanya kun gani. To ni ma wata ran ko ana nan Allah ya raya kuma ni ma zan zo zan sa wasu a hanya. Zan ce musu kuma ku je, kuma ku zo ku yi aiki a ƙarƙashina. Haka ne? To saboda haka kun ga wannan ma shi ma wani abu ne da zai nuna muku na cewar idan mutum zai karatu nan gaba, duk wanda ya zo yana so zai tafi ko jami'a ko polytechnic, ya tabbatar sanda ya je yi karatu na sana'a. Kun fahimta? An fahimci me karatu na sana'a ko?
Wanda ya je yanzu ya karatun wannan engineering, kaga karatu ne na sana'a. Wanda ya je likitanci karatu ne na sana'a. Wanda ya je lauyanci karatu ne na sana'a. Wanda ya je accountancy karatu ne na sana'a. Amma idan ka je ka karanto wani abu na turanci kawai, aka ce ka je ka karanto literature in English misali, ko kawai ka karanto wani abu history, to fa kai babu wanda zai ɗauke ka kai sana'a. Sana'a ka wannan kan sai dai wata ida ka aje a buɗe ma shago, a saka ma kaya, ko kayan atamfofi, ko kayan cin abinci, ko kayan waye, irin wayannan abubuwan. Haka ne? To shine wannan shi ma na babban abu ne da zai iya zama muku ƙalubale, da wani ke cewa za a iya samun ƙalubale. Wannan zai iya zama ƙalubale tun yanzu. Kowa idanunsa ya buɗe, ya san cewa a burinsa zai je, yana so zai je karatu, karatu da zai na sana'a. Wannan shine.
Injiniya, kowane irin rufin asiri ka samu akan wannan harkar taka ta engineering?
Alhamdulillah, an samu rufin asiri mana sosai, an samu rufin asiri ko? Za ka yi bukatunka a ciki, za ka yi na duk wani wanda nauyin sa ya rataya a kanka, za ka yi na yan uwa, za ka yi na abokan arziki, za ka yi na gari ma. Ai ita sana'a dai ana fitowa to za a samu rufin asiri yayi. So alhamdulillah, an samu rufin asiri mai yawa a ciki, ƙwarai da gaske sosai an samu rufin asiri. Shine daɗin abin da ake cin ku sana'a ɗin ai dama. Ita sana'a akwai albarka. Wannan shine.
Injiniya, me alaƙar aikinku na civil engineering da kuma aikin architecture da kuma quantity and surveying?
Na'am. Ka yi tambaya mai kyau. Ko? A shi architecture, shi ka ga dama kamar da nake ce maka ni ina aiki a gurin yayana, shi yayan nawa dama architect ne. Ka gane? Su architect su kuma dama a sabgar gini, in za a yi gini, za a gina gidaje, ko za a gina kamfani, ko za a gina ma'aikata. To shi architect shine oga a wannan abun. Shi zai je ya zo da zane. In ya je ya kawo zanen sai kuma ya kawo injiniyoyi. Su kuma injiniyoyi su ma sai su je su yi nasa zanen. Saboda haka a harkar gini idan babu architect ai babu zancen aiki. Ka fahimta? Babu zancen aiki, aikin ba zai yiwu ba. Aikin ba zai yiwu ba. Dan injiniya ya zo, idan yanzu injiniya ya zo ka ce ya gina ma makarantar nan haka kawai da ka, ba zai iya ba. Sai dai in shirme zai yi. Can ya gina wani ɗakin wataƙila babu taga, ko can ya gina wani ɗakin ya duhu, ko can wani ɗakin ya karkace. Sai ya samo zanen architect tukuna. Sannan zai iya zuwa ya aiki. Ka fahimta? So shi architect shi kamar shine oga dama a tafiyar. Sai ya je ya zo da zane tukuna ya ce gashi. Shi kuma quantity surveyor shi kuma wannan shi shine mai menene, shine mai ba da lissafi na aiki. Shi zai zauna ya ba da miƙdarin ya ce yanzu wannan ɗakin nan yanzu, ko in ce wannan ajin yanzu zai ce bulo 100 kaza za a kawo, su za su gina ajin nan. Sannan sai wannan aikin ɗakin ɗin zai ce katako kaza za a shimfiɗa a sa rodi a kai tukuna. Sai ce buhunan siminti guda kaza za a kawo. Ka gane? Sannan sai ya ƙirga ce wayannan wundunan ga wunduna na ajiyar guda huɗu, wunduna guda huɗu za a kawo a saka a nan wurin. Ya ce da akwai ƙofa, sannan sai ce akwai wunduna guda biyu a baya. Shi ma kuma quantity surveyor ba zai aikinsa ba sai ya karɓi zanen architect tukuna. Zanen architect zai kalla a ciki, architect ya nuna masa cewa da wayannan wundunan ga su nan, wayannan windows ɗin ga su nan a nan a haka, ga su a haka. Sai ya ƙirga su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ga ƙofa. To idan ya ƙirga su shikenan ya ƙirgo yawan sai ya ajiye yawan, sai ya tafi kasuwa sai ya ce naira nawa ake, sai ya ce naira 1000 ake yin wannan wundan. Sai a ce masa wannan ƙofa ko ita ko naira 3,000 ake yin ta. Sai ya tara kuɗin sai ya haɗa lissafin. Sai ya kai wa alhajin ko ya kai wa gwamnati ya ce to gashi nan. Ya karɓi zanen architect ya duba shi da shi ya lissafa cewa yanzu wannan ajin naira 100,000 za a kashe a gina ajin nan. Ka fahimta? To shi shine alaƙar tamu. Mu aikin mu kawai mu zo a yi gini, a fitar da gini. Shi architect aikinsa ya zo shi zai yi zane. Shi kuma quantity surveyor shi kuma shi zai saka Alhaji ya kawo kaya. Zai ce Alhaji a kawo tifa kaza ta yashi, tifa kaza ta dutse, tirelar siminti guda kaza, wunduna guda 100, ƙofa guda 50. Ka fahimta? To wannan shine. Ina fata ana fahimta abin da nake faɗa ko? To.
Injiniya, akwai waɗanda ba sa so a yi musu zanen gida saboda son sauƙi, hakan akwai hatsari?
Ƙwarai kuwa da gaske. Akwai babban hatsari a ciki. Saboda shi ginin gidan gaba ɗaya a yi shi aminci sai an yi zanen. Zanen shi zai nuna cewa ga faɗin ɗaki. To wannan faɗin kuma shi shine wanda za a zo a yi amfani da shi a ga cewa to wane irin rodi za a yi amfani da shi. Idan kuwa haka kawai ka zo da ka, kawai ka zo ka fara aiki yanzu a zo a ce kawai ajin da ka aka faro shi, sai a samu matsala. Wataƙila da aka zo yadda aka zuba wannan ɗakin ɗin hakan aka yi shi da ka, in dai ba ta karewa ta Allah ba kuma ɗora benen shi kenan wata rana kawai sai ga ginin ya afko. Sai ka ji an ce yara ɗalibai suna ciki da ƙyar aka fito da su ko kuma an rasa ɗalibai kaza.
Saboda haka shi yin zanen shi abu ne na ilimi, shi kuma ilimi ba a raina ilimi. Ilimi shi ba a raina ilimi, ba a raina shi. Saboda shi wannan wanda kake ganin zai je zanen ba wani abu ne cewa zai haka kawai kawai wannan shi ba abin da yi. Mu saboda muna ta ɗabi'a mu baƙaƙe, idan wai mutum ba gani aka yi gumi ba, to kawai bai kamata a biya shi kuɗi ba. Shi yasa sai ga wani ma yanzu idan ka je site yanzu ko shi kansa leburan ko abokin aikinka a site, sai ga kawai haushin ka yake ji kawai, ya ne kai zaka shigo sun yini suna ta wahala. Kawai shikenan kai da ka zo minti 5 minti 10 kawai shikenan ka tafi kuma ka fi shi samun kuɗi. To amma menene in ka bashi shi ya je yana aikin sai a samu matsala. Kuma dama anan ne mu nan da muke ake local gine-gine gine, in ka je garuruwa manya-manyan garuruwa da aka ci gaba ba a aikin gini haka kawai da ka dama, sai an yi zane, sai ma da zanen ma za a baka izini, gwamnati za ta baka izini. Yanzu ko nan garin Abuja ka je sai da zane za a ba da ka izini ka fara gini. Ba irin mu nan garin ba ne da kawai da ka zo ka samu fili kawai sai ka share, kawai sai ka hau gini. Kai kanka baka san me zaka gina ba, sai kana ginin zaka dinga shawara. In an yi an yi can idan ka gano faɗi sai ka ce a ƙara mun ɗaki a can wurin, kawai kai ta yi ra'ayinka ba a yi. Ko ɗaki ne a gidanka sai da izini sannan za ka yi. To shi sa kuma ake zaune lafiya. Amma muddin in ba za a yi zane ba to komai kuma zai iya faruwa. Sai a zo a yi aikin kuma za a zo ana da na sani ko kai aikin naka ko bai faɗi ba ka zo kana ni ƴasu. A ginin wataƙila ka ga ba iska ko a ginin a samu duhu, amma in mai zane ya zo ya zana za a samu duk abin da ake so. Ɗaki zai wadata, wunduna za a samu, haske zai shigo guri kuma kai ma za ka yi farin ciki. Wannan shi ne.
Injiniya, muna godiya da amsa tambayoyinmu da kai. Muna da wasu 'yan hotuna da muke so ka mana ƙarin bayani a kai.
To, masha Allah, ni ma ina godiya da kuka bani haɗin kai. Wassalamu alaikum warahmatullah. To, wannan plum kenan. Plum, Plumb, plum. Shi wannan muna amfani da shi ne a wajen me? Wajen daidaita gini. Kamar yanzu misali wannan katanga gata. Ana so ana tafiya ana gini, an yi course na ɗaya, na biyu. An san me course ai ko? Gina bulo, an sa bulo na ɗaya, an sa siminti, an kuma sa na biyu an sa siminti, an kuma sa na uku an sa siminti. To idan kana tafiya dan ka dinga sanin cewa kana nan a daidai, gidanka ba zai buɗe ba, bai buɗe ba ko bai wani abu ba. Sai ka ɗauko shi wannan plum ɗin sai a saka shi. Idan ka saka da akwai wani abu ruwa haka a ciki daga tsakiya, gashi nan ruwan gashi nan ɗaya, biyu, uku, ga wani gindaya haka, ga wani haka, ga wani haka. Wannan ruwan idan ka saka, in ka saka in wannan na kwancen ne zai dawo ma nan tsakiya daidai ya tsaya haka. To wannan tsayawar da ya nuna ma cewa me gidanka a daidai yake. In shi kuma wancan na tsayin ne, shi kuma wancan shi ma nasa aikin idan an zo shi ma idan kuma ya zo shi kuma ya zo shi ma tsakiya ya tsaya a haka a tsaye. Shi ma wannan zai nuna ma cewa menene aikin ka daidai yake. Idan da matsala kuma sai ya zama na cewa ruwan sai ka ga ya jirkita. Ko jirkito nan ɓarin ko jirkito nan ɓarin, to sai ka ɗauko sai ka sake gyarawa ka saka. Dama za ka ga da wata kuma igiya da wasu suke sakawa a kai su injiniyoyin ginin. To wannan igiyar za ka ga za su kuma saka sai a kuma daidaita wannan abun nan na girgiza aka saka. Tun suna yi suna yi har zai zama na cewa me ya nuna masa gashi abun ya ba su daidai, ruwan ya zo tsakiya. To sannan shi kenan sai su ce me ya yi daidai, sai a ci gaba da aiki. Shi ne. To shi kuma wannan cokali suke ce masa da Hausa. Cokali suke ce masa. Wuƙa kenan ita kuma. Ita kuma amfaninta siminti ake mix ake ɗebowa. Shi ne za ka ga sun ɗebo simintin sun zo sun saka a kai haka, an zuzzuba shi ina kan kewayen bulan. An zuzzuba, an zuba sannan sai a ɗauko bulo na gaba sai a kuma ɗora a kai. Shi ne amfaninta. To wayannan su kuma su ne bulo. Yanzu wannan bulo ne gashi nan kuma inci 6. An gane? Bulon akwai inci 4, akwai inci 6, akwai inci 9. So gini irin wannan haka yanzu da babban bulo ake wanda ya fi wannan. Shi wannan yawanci inda ake amfani da shi sai an zo za a yi partition. Kun san me partition? Kamar yanzu idan aka zo yanzu a cikin wannan ajin yanzu sai aka zo ake so a yi banɗaki a cikin ajin. 'Yan ajin su daina fita waje. To idan an zo sai a ce to don saboda kar a saka babban bulo ya ci wuri, to sai a ɗauko wannan ɗan ƙananan sai a zo sai a yi ginin da shi. Wani wurin ma akwai kuma wanda ake sakawa bai kai wannan ba, inci 4 shi kuma. Kamar idan za a zo a yi wata durowa haka wataƙila ita kuma ko in ana so yanzu shi kenan malam ajin ne yana so wata ƴar durowa sai ce da Allah mai ƙaramar durowa. To shi kuma wataƙila sai a je a zo mai da inci 4 in ba za a yi da amfani da katako ba wajen partition ɗin. Sai a zo mai da inci 4 shi kuma sai a ba gina shi. Gurin ya zama shine durowa. Blocks kenan. To wannan shi kuma shine zanen. Architectural plan ɗin kenan wannan. Wannan zanen architect ne. Yanzu wannan kamar wannan yayan nawa da muke aiki da shi, to irin wannan yanzu shi zai zana ma wannan. Zai zo da kwamfuta zai zauna ya saka.
Ya je ya auno filin dama, kun gane? Sai ya auno filin, sai a ce masa filin nan wurin wannan haka a tsaye kenan ko? Sai a ce masa wataƙila mita 10 kenan, kuma sai a ce mita 5. To idan ya zo sai ya ɗauko, sai ya zo ya shiga abin nan ɗinsa. Dama yana da software sa da yake amfani da shi, ko wani wasu abubuwa da wani su ArchiCAD ko wani waye AutoCAD ko irin wannan abubuwa. Sai ya shigar da shi, sai ya shigar da abubuwan da ya samu. To idan ya shigar da abubuwan da ya samu ɗin tukuna, sai ya yi zanen. To yanzu kun ga wannan zanen ne har an yi shi an gama. Yanzu wannan shi 3 dimension ake ce masa, shi kuma 3D, 3 dimension. Shi wancan 2D ne, wancan kawai zanen ne, zanen gidan ne kawai, abin nan ɗinsa, kangonsa. To shi kuma wannan har an yi an gama ne, shi kuma gashi nan an saka komai a ɗakuna. Gashi ka gani, gashi nan, ka ga nan wannan daga tsakiyar nan gashi nan falo ne a wurin. Ka ga nan wurin gashi nan kitchen ne. Ka ga can matattakala ce za ta hau. Ka ga nan banɗaki ne. Ka ga can dining ne. Ka ga can gashi nan shi kuma wata mashiga ce, ina ji ɗaki ne a wurin da banɗaki ko. Can ma ga wani ɗakin can, ga gado can an saka, can ma ga wani ɗaki, nan ga toilet. To wannan shi 3D ake ce masa, shi kuma 3 dimension drawing. Wannan gashi nan marigayi ne Malam, Allah ya masa rahama ko? Allahumma ghfirhu warhamhu, Allah ya masa rahama. Dr. Ahmad Ibrahim Biuki ko? Ko ka ji za ka ji ana cewa Dr. Ahmad Bamba ko? Anan duk ina ji ba wanda bai san shi ko? Babban malami ne ko? Malami ne, uba kuma, kaka kuma ko? Sun yi wa sunna aiki sosai a Afirka. Dan ya wuce zancen Najeriya ko West Africa, sai dai ka ce Afirka. Sun yi wa sunna aiki sosai. Allah ya saka masa alheri. Allah ya karɓi aikinsa kuma ya sa aljanna ta zama makomarsa. To wannan kuma ga Dr. Umar Sani Fagge. Shi ma wannan babban malami, ko da ke yanzu ya zama professor yanzu. Professor Umar Sani Fagge babban malami ne, malami mai faƙihi, mai fiƙihu da yawa a rayuwa. Yana da fiƙihu, in ka zauna da shi zaka koyi fiƙihu sosai. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya karɓi aikinsa. To ga wannan shi ma, shi ma wannan malami ne, yaya ne, Professor Isa Ali Pantami, tsohon ministan digital economy. Ya yi contribution sosai, ya taimaka da shugaban ƙasa Buhari ya ɗauke shi. Ya yi ƙoƙari sosai don saboda ministansa sai da aka je ake cewa ya yana nema ya mai da ministan uwa ministan musulmai. Wayannan abokanan zaman namu haka suka yi ta faɗa kiristoci, ya mai da ita ministan musulmai. Kuma amma idan ka je ɗin abun gwanin sha'awa haka ne. In ka je da kika san kana nan Furqan ɗin haka za ka ga ministan. Dan ni na je lokacin yana wurin, duk ƴan uwa ne za ka gani masu gemu da ɗingilallen wando, alhamdulillah ana ta ɗawainiya. Gwanin sha'awa. To kaga dole wannan zai ɓata wayannan abokan zaman namu baƙin ciki ƙwarai da gaske. In ka je za ka kamar yadda kika san ka shigo Furqan haka ministan take. Wani assalamu alaikum, ai kaza kaza, su sai suka zama ƴan kallo. So ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka mai da alkhairi. To ga Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, shi ma wani bawan Allah na gari, mutumin kirki. Malami mai fiƙihu da tsoron Allah da kuma sanin ya kamata, shi ma Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ja mana da ransu. To ga uba, shi ma uba malami, Malam Ibrahim Khalil, babban malami shi ma. Malami ne sosai, babban malami faƙihi, mai jama'a, mai iya mu'amala kuma da mutane. Shi kuma kowa nasa ne. Kowa nasa ne. Dan za ka ji ko su malaman namu in sun gama da su yanzu, ya gama da manyan malamai, za ka ji wani wasu su wanda suke sa'anninsa har da akwai a cikin malaman da yake ce masa Starcoms. Saboda duk da zai fatawa inda mutane za su ji daɗi ba takura da sauransu. Shi ma Allah ya saka mai alheri. To ga Professor Mansur Yelwa. Shi kuma wannan shi ma malami ne, malami ne kuma aboki, shi ma mutumin arziki. Allah ya karɓi aikinsa shi ma, Allah ya raya mu da su tare rayuwa mai tsayi. So wannan shi ne. Ga Sardaunan Kano na Malam Ibrahim Shekarau. Ƙwarai da gaske. Na yi mu'amala sosai, gidansa yanzu da yake zaune. Abokina ne, aminina, abokin aikina. Shi ya yi aikin gidan nasa. Su suka yi project ɗin gidansa tun daga farowa har gama. To saboda kuma shi Sardauna ya ji daɗin mu'amala da shi sosai, har yanzu suna nan a tare. Ya kasa ya bar shi a gidan. Da aka gama gidan da ya zo ya tare, bacin ya fita da Government House ya tafi gidansa. Da ya tafi sai ya ce masa, "Alhassan, muna son mu zauna da kai zuwa ɗan wani lokaci." Haka ya haƙura ya zauna a gidan, ya zama uwa shine manajan gidan. Har ma sai ya shigar da shi sabgogin ma da ma ba sabgogin engineering ba. So sabgogin mu na engineering sai dai ya fito ya zo a gari ya koma gidan. Kuma har yanzu suna nan tare. Saboda shi mai girma Sardauna mutum ne da ya iya mu'amala, ya iya zama da mutane sosai ƙwarai da gaske. Ga Katafila sarkin aiki, tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i. Shi yanzu suna ɗaya daga cikin mutanen da ake ganin cewar za su taimaka wa tafiyar siyasa a Arewa. Ko don saboda irin abin da yanzu aka zo na gillin Kiristanci, ya yi wa addinin Musulunci aiki babba guda ɗaya wanda ake jin daɗinsa a Kaduna.
Kiristocin Kaduna sun daɗe suna ci mana tuwo a cikin ƙwarya. Sun daɗe su ne mana munafurci da kai kawo da neman sai sun abin nan ɗin musulunci. Da ya zo yana zuwa sai game da wasu mashawarta na kirki suka ce masa ai zai iya yin musulun musulun ticket. To ya zo yi wannan musulun musulun ticket ɗin, alhamdulillah ya kai labari. Aka gwamnatin aka gama. Da aka kuma zo ita ma wata gwamnati aka kuma zo aka yi wannan. To wannan abin sai ciwo Kiristoci tuwo a ƙwarya. So har sai ya zama na cewa kuma ɗaya ɗan takarar da yanzu ya taho da zai takara da wanda ya saka. Shi kuma kawai inda zai je samu Allah sai ya je shi ke ganin zai mara wa Kiristoci baya wai su taho tare su faɗa abin da suke so shi zai zo ya musu. Cikin ikon Allah da su kuma tsaye da ɗan takararsu. Sai ga shi ma kuma yanzu ya kuma kawo. To kuma ta dalilin wannan musulun musulun ticket ɗin da yake yanzu da aka zo aka shiga sabuwar gwamnati ana da za a yi masa minista. Kiristoci sai suka yi ca saboda Kiristanci aka hana shi. To yanzu wannan hana shin da aka kuma zai muna fatan Allah zai zama na alheri, za su zo su sake haɗa kansu. Za su ci gaba da taimakon arewa da musulunci. So shi ne Allah ya masa jagora. Ga wannan shi ma wannan bawan Allah Professor Zulum, gwamnan Maiduguri. Shi ma mutumin arziki yana iya ƙoƙarinsa dan yana fama yana shan wahala a wannan Maidugurin tasu. Allah ya masa jagoranci. Allah ya riƙo da hannayensu. To ga wani tsohon ɗan siyasan ma. Kun san wannan fuskar? A wannan ba ku makaranta wataƙila sanda ya yi gwamna, tsohon gwamna ne. Eh, shi ne ai. Tsohon gwamna ya yi a Bauchi shekara 8. Yanzu ya kai shekara 10 kenan yanzu da barin gwamna. Shi ma yana nasa ƙoƙarin dan ya ƙara hidima sosai a addini. Akwai tafsir da aka yi na abin nan da su liman nan abin nan ɗin Furqan suka je suka gyare-gyaren tafsir ɗin. Shi ya ɗauki nauyi aka yi. Allah ya saka masa da alheri. Wannan Saudiya kenan. Ita Saudiya dama ai ba sai an magana ba. Kowa inda mutum yana sallah yana son Saudiya ko? Ko an je ba a gajiya ko? In an je za a kuma fatan in ka je wannan watan ka je wata mai zuwa ma in son samun samu ne za a kuma komawa ko? To umara umara, aikin hajji aikin hajji ko? Duk da na fa sha'awa aikin hajji, aikin hajji ya fi yawa saboda shine ibada, za ka yi addu'o'i da yawa kuma za ka yi ibadu. Ita kuma umara mafi akasarin da suke zuwa umara sun saboda sauƙin ibada. Abu ne da za ka je ka yi ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma dai magana ta gaskiya aikin hajji ya fi. Aikin hajji ya fi abu nana. Allah ya raya mu. Eh. Wannan Nijar kenan? Ko? Nijar kenan wannan. A'a. Sai dai a'a, aikin dai mun so za mu je aikin. Sai kuma Allah bai ba, ana ta processing aikin. Sai kuma wani abun ya zo ja hankalinmu sai muka wani wurin. Amma har an samu aiki ana zancen za a je za a fara. Lokacin sanda suka fara gine-ginen gidajen su ma sun je suna so su irin gidajen ma'aikata ɗin nan. Farkon sanda suka samu mai ɗin nan. Ka san sun yi lissafin za su zo su fara gidajen ma'aikata. To kuma wasu su dai abokanan ma ko wanda sun shiga sun je sun yi abin da suka yi suka fito. Dai Allah dai bai iko cikin ikonsa ba waje ba. Ka san wayannan kalolin ni ba riƙe su nake ba. Wace ce? Palestine ne? To wannan su suke buƙata addu'a yanzu ko? Sun fi kowa buƙatar addu'a yanzu. Duk wani musulmi da ke sallah a duniya sun fi kowa buƙatar addu'a kansa. So sai mu dage da Allah an yi sallah dinga musu addu'a ko? Allah ya musu maganin maƙiyansu. Duk da dai muna samun labarurruka masu daɗi ne yanzu cewa sojojin su suna ta shiga bala'i, sojojin Isra'ila. Ana can ana ta ɗiban su, wasu suna rasa ƙafafuwa wasu, to Allah ya ƙara musu marasa ƙafa. Ko ba a ce amin ba. Allah ya ƙara musu sojoji marasa ƙafa. Allah ya ƙara musu makafin sojoji. Allah ya ƙara musu sojojin da su gudu daga filin daga. To shine ai ta musu addu'a, ai ta addu'a Allah ya ba Falasɗina da Gaza, Allah ya ba Falasɗina mutanen Gaza nasara. Ita kuma Isra'ila Allah ya karya ta. Idan Isra'ila ta karye ko mu da muke nan sai mun ji daɗi. Kun fahimta? Ko mu da muke nan sai mun ji daɗin Allah ya karya Isra'ila. Saboda haka to sai ya ta addu'a Allah ya karya ta.
Injiniya, mun gode ma da amsa gayyatar mu da kai karo na biyu, kuma Allah ya mai da kai gida lafiya. Muna neman izinin ka za mu ɗauki hoto da kai.